Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mejo Hamza Al-Mustapha, tsohon dogarin marigayi Janar Sani Abacha. Wato dai idan jama'a suka yi la'akari kuma suka yi duba na tsanaki a wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, abin da ya kamata a yi bai wuce a yi zaɓen cancanta ba. A ajiye batun wata jam'iyya, jam'iyyar wancan, jam'iyyar wancan, a duba wanda ya cancanta, wanda kuma zai iya, wadda ƙasar take buƙatarsa a daidai ƙadamin da ake. Duba da dukkanin 'yan takarkarin da suka fito wato a matakin neman shugabancin Najeriya daga jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, wanda suka fitar da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, da kuma jam'iyyar adawa, wato wadda su kuma suka fitar da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Kazalika sai jam'iyyar LP, wanda aka fi sani da Labour, wanda suka fitar da Peter Obi, sai kuma jam'iyyar NNPP, wanda suka fitar da madugun Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma jam'iyyar AA, wato Action Alliance, wanda suka fitar da Mejo Hamza Al-Mustapha. Wannan sai ku duba cikin wannan 'yan takarkaru guda biyar da muka zayyana, sai ku ɗauko tarihin kowa ku zayyana shi, sannan ku yi kowa duba na tsanaki, ku duba yadda kowannensu yake da kishin al'umma, sai ku ɗauko zaƙaƙuri wanda fari ne ƙal, ba shi da wani tabo a tattare da shi, bai kuma saci ko ƙwandalar al'umma ba. Mejo Hamza Al-Mustapha, tabbas idan kuka yi duba na tsanaki shine zai zamo amsar wannan batu da muke ƙoƙarin haskawa. Amma dai ku biyo mu don mu ƙara buɗa muku harsashen namu yadda yake da kuma hujjoji da ya kamata ku yi dogaro da su, ko mu ce ku yi ƙwaƙƙogo da su wajen dangwalawa Manjo Hamza Al-Mustapha ƙuri'a domin ɗare shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 da yardar Allah. Bara mu ɗan ja ku baya kaɗan ba da yawa ba. Mejo Hamza Al-Mustapha, a lokacin da marigayi tsohon mai gidansa kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Sani Abacha ya rasu, a wannan lokaci babu wanda ya san sirrin Najeriya, ko kuma mu ce wanda kusan Najeriya take a tafin hannunsa kamar Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda a wannan taki Mejo Hamza Al-Mustapha yana da damar da idan shugabancin ƙasa ne a gabansa ko kuma son mulki, to babu wanda zai iya dakatar da shi a wannan taƙin, zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma duk da mai gidan nasa ya kwanta dama, bai yi kwaɗayin kujerarsa ba, ya tashi da nufin cewa yana so. Duk da ya san cewa rashin cike gurbi ko kuma buzun mai gidan nashi yana iya jefa rayuwarsa cikin hatsari, ko ma ya rasa ransa ko kuma ya ƙare rayuwarsa a magarƙama. Amma hakan ya ƙi amincewa ya hau kan karagar mulkin Najeriya. Duk da wasu daga cikin sojoji a wancan lokaci sun yi ƙoƙarin akan cewa ya hau ɗin, amma sai la'akari da mai duniya za ta ce, za ta yi tunanin shi ne ya kashe mai gidan nasa domin ya maye gurbin shi. Shi kuma da duniya ta mai wannan lamba da ba zai iya wanke kansa ba, lallai kam ya gwammace ko rasa ransa ne ya yi, duniyar ta fahimce shi daga baya. Wannan kishi da kuma mutuntawa ya sa Manjo Hamza Al-Mustapha bai ɗare mulkin Najeriya ba, kuma hakan ta sa aka kame shi aka kai shi maƙarƙama, wanda ya shafe sama da shekaru 16 ana yawo da shi daga wancan prison ɗin zuwa wancan prison ɗin, har da prison na ƙarƙashin ƙasa wanda ya zauna na shekaru a can. Akwai prison ɗin da aka sa Manjo Hamza Al-Mustapha wanda ba ka iya ganin wato wani abu da ya jibanci haske, kullum a cikin duhu kake. Da dai shauran wahalhalu da azaba da ya sha na duka da azabu kala-kala wanda ba wanda ba a masa ba kan sai ya amsa wasu tuhume-tuhume, wanda shi kam ya ce ina bai yi ba kuma ba zai amsa ba ko da kuwa zai rasa rayuwarsa.
Wannan Major Hamza Al-Mustapha kenan. Jama'a, mu yi la'akari wajen zaɓen 2023. Kazalika hujja ta kusan biyu da za mu ƙara kawo muku, inda Major Hamza Al-Mustapha yana son azurta kansa, yana so ya kuɗi fiye da kowa a Najeriya. Lallai kam ka sani cewa lokacin fa asusun Najeriya a idonsa yake, ko kuma ce a tafin hannunsa. Amma a wancan lokaci ne wato Major Hamza Al-Mustapha da aka tara maƙudan kuɗi, waɗanda wato a wannan taƙi ba kowa ya san adadin kuɗin da aka tara ba, amma shi yana da masaniya na ciki da na ɓoye na kuɗaɗen da aka tara domin a tsamo Najeriya daga yanayin da aka yi harsashe za ta iya faɗawa. Amma bai iya ɗaukan ko sisi ba, kuma bai umarni a ɗauki ko sisi ba, bai saci kwandalar kowa ba. Haka ya gwammace ya yi rayuwar mutunci da rayuwar kima da rayuwar darajawa, ba rayuwar da jinin talakawa ba. Lallai kam na san ba kowa zai iya haye wannan siraɗin ba, siraɗin samun maƙudan kuɗi, wato ko kuma taƙin da kake da makullin wata taska da za ka iya zama shahararren mai kuɗi a duniya, amma ka ƙi amfani da wannan dama domin tsira da mutuncinka da darajarka. Lallai kam a jinjinawa Major Hamza Al-Mustapha, domin dai haƙiƙa ba a Najeriya ake samun irinsu ba, waɗanda suke sa ƙasa farko a cikin zuciyarsu, sannan al'ummar cikin wannan ƙasa, kuma sun yadda su mutu akan gaskiyarsu, su mutu kuma da mutuntaka, su mutu da daraja, ko an fahimce su a lokacin ko ba a fahimta ba, lokaci zai zo da za a gane cewa abin da suka yi shine mafi a'ala a rayuwarsu. Domin ko ka yi rashin gaskiya, mutuwa in ta zo ba za ta ɗaga ma ƙafa ba. Major Hamza Al-Mustapha sun yi tsare-tsare a wancan lokaci akan matasa kala daban-daban da yadda za a sama wa matasan wannan ƙasa gobe mai kyau, wanda bayan mutuwar marigayi Sani Abacha duk aka tarwatsa irin wannan tsari, wanda Al-Mustapha shi jagoranci wajen samar da tsarin da aka yi wa matasan wanda za su samu gobe mai kyau a ƙasar nan ta ɓangaren karatunsu, ɓangaren samun aikin gwamnati da ɓangaren wato inganta rayuwarsu da koyon sana'o'i, wanda sai ya zamana cewa ba matashin da ya tashi bai san inda ya dosa ba. Amma gwamnati da ta zo, wato da ta kama Al-Mustapha ta Obasanjo ta ɗaure, haka ya saka suka rushe wancan tsari. Kazalika Al-Mustapha a cikin wani bayani da ya taɓa yi a gaban wata kotu lokacin ana tuhumarsa, ya tuhumi wato Abdulsalam Abubakar da ɗiban maƙudan kuɗaɗe wanda Abacha ya tara domin ceto ƙasar nan daga recession, wanda kuma ya ce ga waɗanda suka ci amanar ƙasa, amma ba a tuhumar su sai su da suka tsaya suka ba da rayuwarsu da komai nasu domin ceto mutuncin ƙasar. Wannan sojan, tsohon soja irin su ya kamata a ce an duba, wanda yake da tausayi da jin ƙai da yakana na al'umma a cikin zuciyarsa. Haƙiƙa ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yi abin da ya kamata ta hanyar zaɓarsa a jam'iyyarsa mai alamar tauraro da kuma alamar tsuntsu. Wannan shine zai zame mana mafi a'ala a cikin tafiyarmu ta Najeriya, domin dai kowa ya sani masani ne shi ta fannin tsaro, kuma yana cikin intelligent, wato mutum wanda yake da fikira da baiwa ta musamman akan harkar tsaro da kuma gudanar da mulki. Daga ƙarshe za mu iya cewa dabara dai ta rage wa mai shiga rijiya. Muna kuma ƙoƙarin sanar da ku cewa har yanzu dai akwai gidauniyarmu da muke ta ƙoƙari ta Taskar Al'umma, wanda muke so mu ringa amfani da wannan gidauniya wajen tallafawa Major Hamza Al-Mustapha wajen tallata jam'iyyar nan tashi, duba da ƙaramar jam'iyya ce, al'umma da yawa ba su san ya fito wannan takarar ba. Shi kansa yana da buƙatar mu tuna al'umma irin jajircewarsa da ƙoƙarinsa da gaskiyarsa da riƙon amana. To wannan dai aiki ne da ba ni kaɗai ko mu kaɗai za mu yi ba, sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da ku. Muna so mu yi amfani da wannan dama Duk wanda yake da daman taimakawa ya taimaka da abin da zai iya. Za mu ajiye account domin mu ci gaba da kawo shirye-shirye kala-kala akan Major Hamza Al.